Zan fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ƙasar Ingila ta fara tattaunawa da wakilin ɗan wasa Goncalo Inacio, ɗan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan na baya wanda ake sa ran ɗan wasan zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar. Ɗan wasan dai ana sa ran zai biyo mai koyarwa Ruben Amorim, wanda ake sa ran Liverpool za ta ɗauka a matsayin wanda zai maimaita gurbin wato Jurgen Klopp da zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar, bayan da a farkon wannan shekarar ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuma ta tattauna da wakilin ɗan wasa Jeremy Frimpong, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, a ƙoƙarin da ƙungiyar take na ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan na baya. Ɗan wasan dai mai shekaru 24 a duniya, ɗan asalin ƙasar Holland, yana fafata wasansa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wadda a ranar Lahadin da ta gabata ta lashe gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, kuma ɗan wasan ya ba da taimako an zara ƙwallaye guda 11, sannan kuma ya zara ƙwallaye guda 10 a kakar wasan da ake ci gaba da fafatawa a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen kuma ya bayyana cewa yana sa ran kocin ƙungiyar wato Xabi Alonso zai iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin ya koyar da ita a nan gaba. Xabi Alonso dai a satin da ya gabata ne ya tabbatar da cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen na tsawon shekara ɗaya, bayan da ƙungiyoyin Bayern Munich da Liverpool dukkaninsu suka nemi shi domin ya koma ƙungiyar domin ya ci gaba da koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. A wasannin da za a fafata kuma a yau a gasar cin kofin zakarun Turai, Barcelona ce za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa. Wasan farko da aka fafata dai, Barcelona ce ta samu nasara da ci 3-2 a filin wasa na Parc des Princes na ƙasar Faransa. Sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da Atletico Madrid. Wasan farko da aka fafata, Atletico Madrid ce ta samu nasara da ci 2-1 a ƙasar ta Spaniya. Ƙarshen labaran kenan.